Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ɗaya ba irin namu ba, kalan na mutanen ƙetare, shi yasa nake cewa anya ma kuwa tamu ce, duk zuri'armu babu irin wannan gashi, yanzu meye abin yi? Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Yanzu meye abin yi? Kar kan ya ruɓe a ce ni ce ina kallonta na bari ya ruɓe. Ji yadda wani mugun ruwa yake tsatstsafowa da ƙwayayen kwarkwata a ciki. Ai kuwa sai dai a aske kan nan don ban ga yadda za a yi maganin abun nan ba. Cikin ƙyanƙyami Sa'adatu ta sauke wa Ummi gashin nan tsaf, ta koma sai ka ce namiji, ga hudar kunnenta ma tana ruwa saboda tsufan ɗan kunne a kunnenta ba a taɓa cirewa ba. Iya ta saka aka haɗa kanwa da gishiri da omo aka wanke kan Ummi. Ummi ta dinga wani irin masifaffen kuka saboda azabar raɗaɗi da bala'in zafi. Haka nan da ruwan sanyi aka tuɓe ta aka wanke ta a tsakar gida. Iya har tana cewa wannan baƙar fatar ba da dutsen goge faso za a wanke ta ba kuwa. Wata irin annakiyar dauɗa ta dinga zuba daga jikin yarinyar. Yara suka cika sashen danƙam suna kallon Ummi da tana ta ƙoƙarin rufe jikinta amma a banza. Amma azabar wahala da zafi ya sanya ta manta da tsiraicinta. Ummi na ji na gani aka ɗaure gashinta a leda, kaya guda da shi aka zubar. Iya ta ce a saka wa kan Ummi fiya-fiya, idan ba haka ba sauran ƙwan zai ƙyanƙyashe kansa. Ba tare da tunanin wani hali za ta shiga ba suka shafe ƙwallon kan da suka sauke wa sumarta da fiya-fiya. Hakan ya sa ta dinga tari da atishawa. Gaba ɗaya kanta ya juye ta dinga jiri. Kan dare zazzaɓi ya rufe ta da ciwon kai. Ba wanda ya kula ya sanya mata magani. Haka ta kwana tana rawar sanyi. Da ta yunƙura za ta tashi sai ta tafi lu za ta faɗi. Da safe Gwaggo ta ba ta koko da ƙosai. Sai dai ta kasa ci, ta ci gaba da kwanciya tana birgima a ƙasa. Kanta yana ciwo ga tari da take ta faman yi. Cikin barcin wahala Ummi ta ji wani ƙamshin turare mai daɗi. Ta ji magana sama-sama kamar muryar babanta. Da sauri ta buɗe ido ta yi ƙuri da ido tana kallon sa. Ga Iya a gefe suna magana da shi. Ya yi murmushi ya ce, "Uwata ta kaina, kin tashi? Ƙaraso mu gaisa." Sai yanzu ta lura ba babanta ba ne. Mutumin nan ne mai kama da shi. Tasowa ta yi da sauri sai dai ta faɗi saboda jirin da take ji. Da sauri ya tashi ya ce, "Iya, ba ta da lafiya ne?" Iya ta taɓe baki musamman jin ya kira ta da uwarsa ta kansa, ta ce, "Zazzaɓi take." "Subhanallah, kuma ba a kai ta asibiti ba?" Ya zaunar da Ummi ya sunsuna kanta ya ce, "Ya na ji kamar kina warin fiya-fiya?" Ya cire hular kanta sai kai sal ba gashi, ga dagwalon gyambo a kan. Ciwon duk ya yi baƙi saboda fiya-fiya. A razane ya ce, "Meye wannan? Iya, me ya same ta a kan?" Kwarkwata ce da wasu ƙuraje, shine aka aske kan aka shafa mata fiya-fiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya, wannan ai ganganci ne. Ina laifin a kai ta asibiti? Wannan ƙaramar yarinya aka saka mata fiya-fiya a ka? Ai shi ya sanya mata zazzaɓin. To banda kai Yahaya, ana ta abin da za a ci, waye yake ta wani asibiti? Wa zai bayar da kuɗin kai ta wani asibiti? Miƙewa ya ce, "Wannan abin kunya da yawa yake." Cak ya saɓa Ummi a kafaɗarsa ya yi waje da ita. Iya ta biyo shi tana tambayar ina zai kai ta. "Asibiti zan kai ta, idan ta mutu ba makawa ku ne kuka kashe ta." Ya yi waje da ita. A mota ya kwantar da ita ya ja suka tafi. Sosai likitoci suka dinga faɗa dan ma asibitin kuɗi ne. Aka sake wanke kan Ummi da magunguna, aka saka mata ruwa saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Take take ta rawar sanyi. Ya fito ya sawo kayan marmari, da ta farfaɗo zazzaɓin ya sauka, ya dinga bata da kansa. "Kana kama da baba," ta faɗa a lokacin da zaƙin kankana ya ratsa kwanyarta wanda rabon da ta sha har ta manta. Ya yi murmushi ya ce, "Ai ni ma baba ne. Ai an ce baba ba zai dawo ba, ya mutu yana cikin kabari." "Haka ne mamana, kina yi masa addu'a ko?" Ta gyaɗa kai alamar eh. "Yanzu me kike son na saya miki?" "Littafi," ta ba shi amsa. "Littafin makaranta?" Ta jinjina masa kai alamar eh. Ya ce, "To shikenan, zan sai miki
In siyo miki kifi ko nama, wanne zaki ci? Nama, ta faɗa tana murmushi. Ya yi murmushi shi ma ya ce, to bari su sallame mu sai na saya miki mu tafi gida. Har Ummi ta ɗan murmuro ya saya mata tsire a hanya da babbar robar yogurt, ya sai mata littattafai da sabuwar jakar makaranta. Babban abin da ya burge ta da shi shine yadda take ta ce masa ta gode. A yanayin tattaunawar da ya yi da ita ya san baƙar azaba kawai take sha. Bai ga dalilin da ya sanya Iya riƙe Ummi ba, kuma shi ma idan ya ce zai tafi da ita can gidansa faɗa za su yi da Fauziya matarsa, don ya san ba za ta karɓi Ummi ba. Ga shi shi bai san a ina mahaifiyarta take a Maiduguri ba, don lokacin da Balarabe ya yi aure yana kudu karatu. A mota ya sanya Ummi ta ci har ta ƙoshi, wani irin daɗi take ji yau ta ci kayan daɗi. Wata ran tana kallo ake kawo wa Iya ba ta san mata. A ƙofar gida ya fakin ya buɗe Ummi ta fito, ya riƙo ledar maganinta ya riƙe hannunta suka shiga cikin gida. Baƙar randa baƙin zunubi an dawo? Jinsinmu na maza, Alhassan ya faɗa yana ƙyaƙyata dariya. Yahaya ya tsaya cak ya kalle shi ya ce, Alhassan, wa kake cewa baƙin zunubi? Ummi ba ƙanwarka ba ce ba? Dan me za ku dinga aibata ta? Alhassan ya yi shiru ya sunkuyar da kai. Kai da ubanka na halitta da zai halitto ka da wannan kunnuwan kamar na zomo na zikiri, ga ƙaton kai kamar marmara. Ya girgiza kai alamar a'a, nan ya yi ta masa faɗa, ya shiga cikin gidan nan ma ya ɗora tare da yi wa Iya ƙorafi akan lallai ta sanya ido a daina ci wa Ummi zarafi. Idan ba haka ba za ta tashi ba karsashi a cikin al'umma saboda gudun kar a aibata halittarta. Jinsa kawai take yi, amma ba don ta ji za ta iya hana wani aibata Ummi ba, don ita ma aibata tan take yi. Yahaya ya kawo kuɗi ya ba wa Iya nata kamar yadda ya saba yi mata alkhairi. Ya sanya aka kira masa Magaji, ya ba shi 10,000 ya ce, ga 10,000, don Allah duk abin da yarinyar nan take buƙata ko na rashin lafiya ko na makaranta ka cira ka saya mata. Idan da damuwa zan rubuta lambar wayata, a kira ni a sanar da ni duk abin da take buƙata zan biya. Zumunci bai ce haka ba, mahaifinta ya rasu an raba ta da mahaifiyarta kuma a ƙi tsayawa a kula da ita, don Allah a kula da marainiya. Hashim ya ce, insha Allah kawu za a yi duk abin da ya dace. Ya dubi Ummi ya ce, sannu Ummi, ta ce yauwa. Yahaya ya miƙe ya ce, to Iya, sai wani lokaci kuma, a yi ta haƙuri, Allah ya rufa mana asiri. Iya ta kwaɓe baki ta amsa da amin. Da sauri Ummi ta riƙe rigarsa ta ce, Baba, yaushe za ka dawo? Da wuri insha Allah. To ka ce ina gaishe da mama. Ya kalli Iya, Iya ta kawar da kanta gefe. Ya ce, Iya, ya kamata a sanya lokaci a kai ta ga mahaifiyarta. Bai kamata idan ma wani abu ne a tsakaninku da mahaifiyarta ya shafe ta ba. Iya, ba dan ɗan abin duniyar da ya bata ba, da babu abin da zai hana ta ɗura masa ashar. Sai dai ta yi masa shiru, ya ƙaraci maganarsa ya tafi. Hashim ya tafi raka shi, suna tafe yana sake jaddada masa don Allah a kula da Ummi, babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarrabe shi da irin abin da ya jarrabe ta. Suka ɗan yi hira akan karatun Hashim yake gaya masa ai ya yi JAMB, ya ce duk yadda ake ciki idan yana buƙatar wani taimako ya yi masa magana. Suka yi sallama ya dawo sashin Iya, sai dai fa Iya na ta jibgar Ummi da kara, Idris na tsaye yana kallon su. Da sauri ya ƙarasa ya ƙwace Ummi ya ce, Iya, daga asibiti fa aka dawo da yarinyar nan. A'a, daga mutuwar aka dawo da ita. Duk yadda nake ƙoƙari akan yarinyar nan ba ta da wani buri da ya wuce ta tozarta ni, ta nuna wa duniya azabtar da ita nake. To yanzu Iya, me ta yi miki? Ban sani ba tunda makaho ne kai, ba ka gani? Munafukar yarinya, wallahi duk ranar da wani ya kuma zuwa gidan nan kika yi masa zancen uwarki sai mai shirin tafiya kabari ya fi ki kwanciyar hankali, sai na casa ki shegiya mai idon munafukai. Ummi ta ci kwikwiye rigar Hashim tana kuka. Iya ta kalli Hashim ta ce, kai ma ɗaya munafiki, ba ni kuɗin da ya baka, ai ba ita kaɗai ce ‘ya a gidan ba, kuma idan bayarwa ne ai ni ya kamata ya bawa. Cikin takaici ya ce, amma Iya, rufe min baki, ka bani na ce kan na ɓata maka rai. Ya ciro kuɗin ya ajiye mata ya fice. Ummi da sauri ita ma ta fita, jikinta na ciwo ga zazzaɓi na sake son rufe ta. Ta koma ƙofar gida ta samu inda rana take da sauran ɗumi yana ratsa ta. Auwalu ya taho da tawagar abokansa, har ya wuce ta ya dawo ya ce, yara, baƙar randa ta koma baƙin namiji, aski aka yi mata fa. Ɗaya daga cikin yaran ya ce, haba dai. Ya ce, bari ku ga. Ya tunkari Ummi yana zuwa ya fara ƙoƙarin ja mata hijabi. Ta rirriƙe hijabin ta fara kuka. Ƙarasawa yaran suka yi suka taya shi kasancewar maza ne, gashi ba ta da ƙwari ga rashin lafiya. Suka kayar da ita suka yage hijabin. Ta saka hannu biyu ta rufe kanta tana kiran mama.
Saboda mugunta irin ta yara, daga haka suka dinga kai mata duka a ka, wai sun ci ladan aski. Suka tuburbuɗa ta a cikin ƙasa, duk ta kurje jikinta. Kan da aka yi wa diresin duk suka cika shi da ƙasa. Mariya daga alhinin mutuwar miji da rabuwa da Ummi, Mariya ta zarce da damuwa. Ba ta hira, ba ta walwala, sai dai kullum cikin wuni a ɗaki. Duk lokacin da ta kwanta ba ta da wani aiki sai mafarkin Ummi da kuma marigayi mijinta. Asibiti da Maryam ke kai ta awo suka ce da zarar ta fara naƙuda a kai ta asibiti ta haihu a can saboda hawan jinin da take yi. Sai dai kusan kwanaki 3 kenan tana jin ciwo, kuma sai ta yi ta mafarki ga ta ta haifi Umminta a jaririya, amma ta yi shiru da bakinta ta ƙi faɗa wa kowa. Mama ta shiga ɗakin da niyyar tashin Mariya ta yi sallah, ta tarar da ita tana jijjiga sai datse harshenta take tana mimmiƙewa, ga kuma haɗe da jini na fita daga bakinta. A guje mama ta koma tsakar gida tana ƙwalawa malam kira akan ya zo ya ga abin da Mariya take. Suka dawo a tare, ya tarar da yadda jikinta yake ta rawa tana jijjiga. Ya fita da sauri aka nemo maƙwabcinsu, kasancewa yana da abin hawa. Aka saka Mariya a mota suka tafi asibiti. Can kuwa Hashim ne ya fito zai fita titi. Ya hango yara sun yi dandazo, har zai wuce ya hango ƙafar Ummi. Ya ƙarasa da sauri ya tarar da ita a kwance, yara sun yage mata hijabi, ta sanya hannunta biyu ta rufe kanta sai kuka take. Wani irin baƙin ciki ya turnuƙe masa zuciya, ya rasa dalilin da ya sanya yara suka tsani Ummi haka. Ko da yake iyayensu suka gani suna yi, da sun tsawatar musu tarbiyyantar da su akan girmama halittar ɗan adam komai muninta, da ba su yi mata wani abu ba. Kai tsaye ya je ya tarwatsa yara, ya yi nasarar kama Auwalu ya dinga kifa masa mari yana bal da shi, ya yi masa dukan tsiya, sannan ya ɗauko Ummi ya shiga da ita gida. Gaban Iya ne ya faɗi ganin yadda ya shigo da Ummi ta miƙe tana faɗin, "Lafiya?" "Wallahi Auwalu ne ya tara yara suka cire mata hijabi suka yi ta dukanta a waje saboda iskanci, me ta yi masa?" "Oho masa, ke ma uban waye ya ce ki fita?" Ta yi magana tana kallon Ummi da take ta zirarar da hawaye. Ya ce, "Don Allah Iya ki yi haƙuri." A jigace take, jikinta zafi rau da zazzaɓi. Ya karkaɗe mata kan sannan ya samu ruwa ya dinga shafa mata a jikinta. Ya kai ta ɗakin Gwaggo ya kwantar da ita. Iya kuwa mita take tana, "Na rasa wannan baƙin jini na yarinyar nan. Ya sai ka ce mujiya, ‘'yan uwanki yara ma gudunki suke yi, ko da yake ai dole a guje ki, wannan munin gaba ɗaya kalarki ba irin ta mutane ba." Hashim bai kula Iya ba ya fice saboda haushinta da yake ji, don ya fara tsinkewa da lamarin son zuciyarta. Gashi babu wanda zai iya tararta ya gaya mata gaskiya. Kowa tsoronta yake ji. Duk yadda likitoci suka yi ƙoƙarin ceto ran Mariya da yaronta, Allah bai yi ba. Yaron ya zo babu rai, kuma alamu sun nuna ya kwan 2 da mutuwa a cikinta saboda yadda fatarsa ta fara marmasowa. Sai dai har kusan kwana 2 da haihuwarta an kasa samo kanta yadda ya kamata. Da magani ya sake ta sai jini ya sake hawa. Sai da suka shafe sati 3 a asibiti sannan aka sallame su suka koma gida. Sai dai abu idan ba ya zama dole ba, ba ta magana. Tunani kawai take yi ko ta saci jiki ba a sani ba ta je ganin Ummi, amma ta tuna wulaƙancin da Iya ta yi wa yayyenta. Ta san muddin ta je ba abin da zai sauya, kuma hakan tamkar watsawa mahaifinsu da yayyenta ƙasa a ido ne. Ummi ba wanda yake kula da bata magani sai idan Magaji ya shigo sashin Iya ya sanya ta a gaba ta sha, duk da Iya ta ƙwace kuɗin da kawunsu ya ba wa Ummi, da kuɗinsa ya saya mata yadin yunifom, ya canja mata nata da suka yayyage suka yi mata kaɗan. Ummi ta ji daɗi sosai da sosai ga sabuwar jakarta, don haka cike da ƙwarin gwiwa take zuwa makaranta. Kafin kwana 7 tuni kan Ummi ya cika da gashi kamar ba a yi mata aski ba. Kalar wanda ya fita kalarsa ne dai ya sake fitowa a kanta, baƙi ne wuluk. Duk wannan murnar da take yi na komawa makarantar da tarin ƙoƙarin da Ummi take da shi ya zama a banza, saboda ko tambaya aka yi a aji ba ta iya bayar da amsa saboda gudun cin zarafi da tsokana da ‘'yan uwanta ɗalibai za su yi mata ko ma malaman da kansu. Wujiga-wujiga ta dawo daga makaranta saboda azabar yunwa, koko ne kawai a cikinta, shi ma tun 11 da ta yi fitsari take jin kamar an sace mata kayan cikinta saboda yunwa. Da ƙyar ta ƙarasa gida, tana zuwa Iya ta ɗora mata kai niƙa. Haka ta kuma kwasar rana ta kai wa Iya niƙan ta dawo. A wannan wahalan da take, wannan ya ja ya aika, wancan ya ja ya aika, har lokacin shiga makarantar allo ya yi. Iya ta rage mata abincin rana, bai fi loma 3 ba. A loma ɗaya da kaɗan ta cinye, ta tashi ta tafi makarantar allo. Na'ima ce ta hango ta tana share hawaye da hijabinta, ta ƙarasa inda take ta ce, "Ummi, ya aka yi kika makara?
Kuma kukan me kike yi? Cikin kuka ta ce, Malam Babba ne ya dake ni na makara. To me yasa kika makara? Iya ce ta aike ni. Shegiyar mata mai zuciyar kafirai, Na'ima ta faɗa a ƙule. Ummi kuma ta kalli fuskar Na'ima tana mamakin yadda take zagin Babba kamar Iya. Ta ja hannunta ajinsu ta ɗauko wani ɗan kwano ta bata abinci. Ai kuwa hannu baka hannu ƙwarya Ummi take cin abincin. Na'ima ta dubi Ummi ta ce, ya jikin? Amma dai kin warke ko? Ummi ta ɗaga mata kai alamar eh. Gashin ya fara fitowa. Ummi ta saka hannu ɗaya ta buɗe mata kan, Na'ima ta rufe mata ta ce, Masha Allah, ya fara fitowa. Kin wanke kayanki na makarantar boko? A'a, Yaya Magaji ya saya min sabon uniform na makarantar boko, ta faɗa cike da jin daɗi. Na'ima ta ce, Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Na bayar a ɗinka miki atamfar bikina. Ummi ta kalle ta ta ce, biki, aure kenan? Na'ima ta ce, eh, aure zan yi. Ko in tafi da ke gidana? Eh yaya Na'ima, zan bi ki dan Allah. Na'ima ta ciro ɗan ƙaramin tsumma a jakarta da ruwa a jakarta ta ba wa Ummi ta sha, sannan ta shiga goge mata hannu ta ce, zan so a ce za a bani ke na tafi da ke Ummi. Sai dai hakan ba zai yiwu ba. Ki je aji, idan an tashi ki jira ni mu tafi tare. Za mu je gidan Mansura, an kawo mata takalma daga Kano. Idan da wanda zai miki sai na saya miki na biki. Ummi ta ce, ba za ki tafi da ni ba? Ki yi haƙuri Ummi, ba zai yiwu ba ne. Ke ma tafiya za ki yi ki bar ni? Mama ma ta tafi ta ƙi dawowa. Na'ima ta yi ajiyar zuciya ta ce, maza je ki ajinku, ga malam can ya tafi. Ta miƙe ta miƙar da Ummi tsaye, Ummi ta tafi ajinsu. Naja da take ƙawar Na'ima ta ce, ke dai kina son yarinyar nan Na'ima, gashi kin saka mata ran tafiya da ita. Na'ima da hawaye tare a idonta ta ce, wallahi Naja ina tausayin Ummi sosai, wallahi da za a bani ita zan ɗauke ta. Kakarta matsiyaciyar tsohuwa ce, ai babarta uwar ɗakina ce, mun yi mutunci sosai. Baban Ummi ya rasu, ta koma garinsu, kakarta ta ƙwace ta take azabtar da ita. Ko a lahira na ganni gani ga matan nan, na san ban yi kyakkyawan ƙarshe ba. Duk da a ƙufule Na'ima ta yi maganar bai hana Naja dariya ba saboda
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.